Lardin kudancin ƙasar. Ga fasar rahoton Richard Kagoe.
Gwaji ya tabbatar da barkewar cutar Ebola nau'in Zaire da ba safai ake samu ba kuma mai matuƙar haɗari. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ana gudanar da bincike a yankunan da aka samu ɓullar cutar, inda marasa lafiya suka fara nuna alamunta, ciki har da zazzaɓi mai zafi da amai da gudawa. WHO ta gargaɗin za a samu karuwar masu kamuwa da cutar idan ta yaɗu, za kuma ta aiki kayan da ake buƙata da suka hada da rigar kariya da kayan gwajin cutar domin faɗaɗa aiki ta yadda za a shawo kan matsalar cikin gaggawa a asibitocin da aka samar. Wannan ne dai karo na 16 da ake samun barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tun bayan ɓullarta a karon farko a duniya shekaru 40 da suka gabata. Shekaru 3 da suka wuce ma dai an samu barkewar cutar ta Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda ta yi ajalin mutum uku.
Da gaida Badriya Tijani Kalarawi da fasar rahoton Richard Kagoe. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda rundunar sojan saman ƙasar ta ce dakarunta sun hallaka 'yan bindiga 15 a wani samame da suka kaddamar a dajin Sambisa ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke ayyukan samar da tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Lamarin da rundunar ta ce wani tabbaci ne na irin tsayuwar dakan da ta yi a ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Wata sanarwa da ta fito daga ofishin daraktan hulɗa da jama'a da yada labarai na hedikwatar rundunar mayaƙan saman Najeriya, Air Commodore Ehimen Ejodame, ta ce dakarun rundunar sun samu nasarar kashe 'yan bindiga 15 ɗin ne a wani waje da 'yan bindigan suka kakkafa dabobinsu da ke yankin Sambisa na shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Farmakin ya kuma ragargaza gine-ginen da ke da matuƙar muhimmanci ga ayyukan 'yan bindigan. Sanarwar ta ƙara da cewa hakan ya biyo bayan samun wasu bayanan sirri da kuma sake haƙaƙe sahihancin bayanan da rundunar ta yi ne. Sannan dakarun nata suka yi dirar mikiya a jiya kan wuraren mafakar 'yan bindigan da kwamandojinsu waɗanda suka addabi garin Bita da ke yankin ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Rundunar sojan saman Najeriya ta kuma yi nuni cewa wannan nasara da dakarunta suka samu wata manuniya ce ta irin haba mazan da suke yi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar, tare da bayar da gagarumar gudunmawa ga sojojin da ke gumurzun gumaza a ƙasa a fafutukar mutsuke 'yan bindiga. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda wasu tsofaffin sojoji suka gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar, wato Abuja, inda suka bayyana damuwa akan yadda gwamnatin ƙasar ta kasa cika alkawarin da ta ɗauka na cewa daga ranar 10 ga watan Agustan da ya gabata za ta biya su wasu kuɗaɗe da suke bi bashi. Tsofaffin sojojin da sun ce sun soma zanga-zangar ne tun ranar Litinin da ta gabata, kuma ba za su daina ba har sai an martaba alkawarin da aka ɗaukar musu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Zanga-zangar tsofaffin sojojin dai da ta gudana a yau ta hada da
Guri a Portico. Kaga lokacin da muka yi ritaya ya kamata a ce an biya mu, ba yanzu a ce ba mu da wani damuwa da soja. Sannan sun biya mu kuɗi guntu guntu. An ka je abubuwan da suke faɗa, sajan ya karɓi wajen miliyan 8 a benefit nashi da gratuity da SBA da suke magana. Ni warrant officer sun bani miliyan 8, suka ta mana jan kafa, suka ta mana jan kafa, suka wala da mu, suka rufe mana account namu lokacin da muna terminal leave. Watan mu 4, waɗansu mu wata 3 ba salary. Iyalin mu sun shiga cikin haulayi, mun shiga cikin haulayi, bashi shi ba kaɗan ba. Cikin kuɗin da aka ba mu mun cire mun biya bashi. Shi settling din su ba mu sauran kuɗaɗen mu, mu san cewa mun gama da soja lafiya lafiya. Suka ki. Shine yanzu akwai takarda da ta yi magana cewa wanda muka yi ritaya 2023 2024 muna da hakkin a ƙara mana sabon kuɗi da gwamnati Najeriya ta saka a biya sojoji da suka ritaya.
Kazalika 'yan mazan jiyan sun ce sun lura gwamnatin Najeriya tamkar bata san muhimmancin masu aikin samar da tsaro ba, domin kuwa sun kwashe shekaru da dama suna bautawa ƙasar, amma gwamnatin na shakulatin bangaro da buƙatar su. Kabiru Muhammad mai mukamin saji ne a aikin soja.
Muna nan muna kan zanga-zanga tun ranar Atani har yanzu haka muna nan muna kai. Saboda akwai hakokinmu da ya kamata a biya mu. Sai da muka yi ritaya aka zo aka biya mu da old rate. Tsohon calculation aka yi aka biya mu, kuma bancin President Tinubu ya riga ya approving a biya mu da sabon calculation. Defense sun riga sun rubuto leta a kan cewa a biya mu, mu da aka biya mu da tsohon rate ɗin nan, a zo a biya mu sauran kuɗin da ya kamata a biya mu. Shine na matsala har yanzu.
Kamar kun riga kun kai korafinku?
In fact, na farko mun rubuta leta zuwa NPB, mun rubuta zuwa Defense, mun rubuta zuwa Ministry of Finance, ko ina kawai alkawali suka yi muna su ce kan mu damu, suna nan suna aiki a kan shi, nan da kwana 2 mu ba su sati 1, mu ba su sati 2, abin da aka yi muna kenan har yau.
Wasu za su ce kamar ai akwai matsaloli na kuɗi da ke fuskantar Najeriya, kuma akwai wani adadi da aka biya ku tun daga lokacin da kuka yi ritaya.
Ni na yi sabin Najeriya shekara 21, an ɗauki miliyan 3.5 ana bani. Me suka so da wannan miliyan 3.5? Ko filin da zan gina gida miliyan 3.5 zai yi min? In ni zan ba yaro na shawara, ba yadda za a yi in ba yaro na shawara ya shiga aikin kaki. In dai ni ne, don abun gaskiya ci baya ka sosai a aikin kaki a Najeriya.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar tsaron Najeriya, inda na kira daraktan watsa labaran hedikwatar, amma kiran baya tafiya. Na kuma tuntuɓi hukumar fansho ta ƙasar, sai dai haƙana bai cimma ruwa ba. Wannan dai ba shine karon farko da tsofaffin 'yan mazan jiyan ke gudanar zanga-zanga a Najeriya ba, domin ko a watan Janairun bana sun mamaye harabar ma'aikatar kuɗin ƙasar, inda suka bayyana neman haƙoƙinsu, cika ko har da biyan su kuɗaɗen fansho da suka ce ba su taka kara sun karya ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan dai ana ta samun ƙorafe-ƙorafe kan yadda ake kai ɗaliban wasu ƙasashen Afirka irin su Najeriya da Nijar zuwa karatu ƙasashen waje, inda yanzu haka wasu daga cikin suke kokawa kan halin da suka shiga sakamakon watsi da suka ce an yi da su a waɗannan ƙasashen.
Muna cikin wahala, don wahala ake yi, ba abinci, babu ma kuɗin mota da mutum zai je makarantar ma balle har yayi karatu.
Wasu yanzu haka sun ƙare, ba a biya kuɗin makarantarsu ba, ba za su iya karɓar takardunsu ba, ba abin da suka iya yi.
Ya girman wannan matsalar yake? Me kuma ya janyo ta? Mecece mafita? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To ga masu sha'awar shiga shirin wanda za mu kawo muku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare, sai ku aiko mana da wato ra'ayoyinku ta kafafen da aka saba. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin akwai labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je ƙasar Sudan, inda ƙungiyar agaji ta Save the Children ke amfani da jakuna wajen kai ɗaukin gaggawa da suka hada da kayan abinci da magunguna da ruwan sha a yankin da aka samu zabtarewar ƙasa a yammacin ƙasar. A farkon makon nan ne da aka samu zabtarewar ƙasa da ta yi ajalin ɗaruruwan mutane, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu ba a tantance ainihin girman bala'in da zabtarewar ƙasar ta haifar ba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Save the Children haye akan jakuna sun samu nasarar kai tallafin gaggawa na farko da tamfol a ƙauyen Darfur da ke yammacin Sudan, wanda ya fuskanci mummunar zabtarewar ƙasa. Ƙungiyar agajin tare da haɗin gwiwar ofishin jin ƙai na Darfur da Majalisar Ɗinkin Duniya ta aiki da tawagar jami'an bayar da agajin gaggawa 11 akan jakunan zuwa ƙauyen da ke cikin tsaunuka. Tafiyar ta ɗauke su fiye da sa'o'i 6 sakamakon taɓo da ramuka akan hanyar ƙauyen. Tawagar ta ƙunshi jami'an lafiya da ƙwararru wajen kare ƙananan yara da masu kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Tawagar za ta kuma auna girman ɓarnar da mamakon ruwan saman ya haifar ranar Lahadi domin duba yiwuwar buƙatar ƙarin agajin. Ibtila'in, wanda ya yanke dukkan titunan da ke kaiwa ga ƙauyen, ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 300 zuwa 1,000.
To a gaida Umaima Sani Abdulmumin. To kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda rahotanni daga ƙasar ke cewa jami'an tsaro sun kama tsohon shugaban hukumar hana fatsagauri ta ƙasar, Kanal Abdu wato Abu Ubandawaki, wanda kuma tuni suka ajiye shi a gidan yari da ke jihar Tilaberi. Ana dai zargin tsohon shugaban hukumar ne da hannu.